Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Malam, wani mafarki na yi na mutu, an kai ni makabarta, amma da aka saka ni a kabari sau biyu ana saka shi a kabari yana tashi, sai a na uku mutane suke cewa ku yi haƙuri kawai. Allah inda mutu Na ce ina yau na na ce Allah ya samu dace.
Yau ba shaka.
To da aka saka shi a na uku sai kabarin ya karɓe shi. Malam, bayan an rufe shi sai na ji yau sai na ga kabarin yana fara faɗi. Wallahi Allah malam, faɗin kabarin ya fi faɗin ɗakin da nake kwana, ga haske sosai malam. Ina ta juyi sai na ji ana cewa shukuran shukuran, amma ban ga mai faɗar hakan ba. Malam, ya wannan mafarkin nawa yake? Allah ya ƙara lafiya.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu ne daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
To, idan mutum ya mafarki ya mutu, malaman ta'abir ru'ya sun fassara shi gida huɗu. Wayannan suka ce in ka mafarki ka mutu, abinci ka ci ka ƙoshi, ka ƙoshi tab. Eh, haka suka ce ko? Eh, haka yake a rubuce ai. Yawwa, shi a rubuce aka yake. Yawwa, wayannan kenan. Na biyu suka ce idan mutum ya farki ya mutu, an ɗauke shi an kai shi kabari an saka shi, sai ga kuma bai mutu ba, sai suka ce to wannan mutum zai dogon kwana ne, zai ɗan daɗe a duniya kaɗan. To wannan shine abin da suka fassara. Kaga biyu kenan. Wancan ya mutu ne kawai suka fassara ya ci ya ƙoshi, wannan kuma da ya mutum an kai shi kabari ma, da aka kai sai farki kuma ya dawo ya farko, sai suka ce to wannan da ya farko zai tsawon rayuwa a duniya, saboda haka sai ta roƙon Allah ya bi da ita hanya mai kyau. An gane? Allah ka samu dace. Yawwa.
Tambaya ta biyu take cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ta ce na'am, na yi wa mijina abinci, na sa harshe na ɗanɗana don na ji yayi, kuma tana azumi. Yaya matsayin azumin ta yake? Allah ya ƙara lafiya.
Azuminta yana nan. Abin da aka hana, ta ɗanɗana ta ɗan kauraya ta haɗe, amma da ta ɗanɗana ta kauraya bakinta ko sai ta ɗebi ruwa ta kuskura ta zubar. Ai malaman fiƙihu ma duk sun rawaito wannan, duk malaman fiƙihu suna kan wannan cewar idan mijinta mai faɗa ne, in ta cika mai gishiri ba zai ji daɗi ba, za su yi kaca-kaca, ta ɗauki miyar ta ɗanɗana ta kauraya yayi yayi, sai ta zubar, ta ɗebi ruwa ta kuskure ta kattaba wani abu ya sadu zuwa maƙogaranta. Haka suka ci. Shikenan ta samu ladan kyautata ko mijinta. Yawwa.
Na'am, mai tambaya ta gaba take cewa shehi Allah ya ƙara lafiya. Allah ya maimaita Madina. Mutum ne ya yi mafarki ya ga babansa yana rubutun allo, rubutun mai kyau, sai ya ce babana ne ya yi wannan rubutun, aikwa zan zo ya koya mini. Na'am, sai ya farka a mafarki.
Na'am. To shi rubutu, idan mutum ya mafarki yana rubutun alƙur'ani ko ina rubuta wani abu na ƙaruwa a cikin mafarkinsa, to a gaya masa koko a ƙyale shi mai takardarsa? A gaya masa, labai ce a gaya masa. To tun da dai ba ni ya faɗa ba ko su haka suka fasara, suka ce wannan yi mafarki yana rubutun allo, wato haka ne. To dai haka su suka ce ko? Allah to ka san akwai su kansu in sun fassara sai su ce kuma wallahu alamu.
Ce Allah ne mafi sani. In kai moki babanka yana rubutun allo har ma kuma kana cewa zai zo koya maka, to inda su suka fassara sun ce kai wannan ɗan mahaifinka, amma ba ko a bashi.
Allah ya ƙara.
A bashi addu'a, a yi addu'a, eh yawwa, a bashi addu'a kawai shine. A'a, ai dan ba ku san kalmar bane, tunda ka gina na nana ta ai ka san tana da yan matsala. Yawwa, addu'a, ai addu'a kawai. Saboda ka sai addu'a, duk wata matsala ta rayuwa tsakaninsa da mahaifin Allah ya gyara in yana nan, haka ko da baya nan, an gane, kawai shine abin da zan ce masa.
Allah ya ƙara lafiya. Mai tambaya ta gaba yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya ji kan yaya. An gafarta malam, menene hukuncin mai taka wando?
Mai taka?
Wando.
Na'am, na gane, saɓulanci gaye.
Allah ya ƙara lafiya.
Ai sunansa kenan. Ai na gane. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ada huɗu ta mutanen Annabi Lutu ce. Farko, ɓalla maɓallin riga ka to ana ganin cibiyarka da gashin nan ɗinka. Manzala ma ce wanne wannan Allah ka tsine masa albarka. Wannan shi yake a rubuce a hadisan ma'aiki. Kuma ya ce al'adar mutanen Annabi Lutu ce. Kaga ɗaya kenan. Na biyu shine mutumin da zai ja wandonsa ƙasa ana ganin na ciki kuma ina take haɓarsa, an gane, duk inda za shi haka zai ji, baya jin kunya kowa. Manzo Allah ce wannan al'adar mutanen Annabi Lutu ce. Abu na uku, Annabi ce ina daga cikin mutanen al'adar Annabi Lutu shine yawan liƙewa yara duk inda za ka, yaran da bai kamata kai abotaka da shi ba, ka rinka yawan jansa a jiki. Yace to wannan tana ɗaya daga cikin al'adar mutanen Annabi Lutu. Sai dai musulmi i kiyaye, i gyara kansa, tunda wani ɗin yana yi amma shi ba haka yake ba. To amma tunda ma'aiki ya faɗa, kai kuma sai kaucewa wannan. To wannan Annabi ne ya faɗi wannan. To kaga kenan babu kyau musulmi irin ka take haɓa wandonsa. An fi so ma a ƙa'ida wandonka ya zama saman idon sawunka, ko ba ruwanka da cewa ai masu ɗage wando su wane ne. A'a, mai manzan Allah ice, Annabi sa ice kayan da zaka sa kai sallah ina buƙatar abu uku. Ice na farko, an ya kuna ɗahiran minal najasati, ya zama tsarkakku ne kayan gabarin najasa, ka tabbatar suna da kyau. Na biyu ice an ya kuna asaluhu halalan, asalin kayan da zaka sa kai sallah gaban Allah na halal ne. Ice na uku, an ya kuna muwafiqan li sunnati Muhammad Muhammad Rasulullahi, ya zama ya dace da ɗaura sa kayan manzon Allah. Ya Annabi ke sa kayansa? Yana sa saman idon sau, ba ruwanka da wancan. A'a, ya Annabi ike sa sa, shikenan ka huta, ba ruwanka da aqidar wane da wane. A'a, me Annabi ike yi? Ka san mu muna da matsala, in an ce hadisi ne ko Annabi ne ka abu, to kai idan akwai wata aƙida ta wani abu sai ka ɗau wannan abun wai mai aƙida ka. A'a, kawai sunna ce ta manzon Allah. Kaga dai na taɓa faɗa, Annabi baya sa dogon wando ya yawo da shi, amma yakan sa kayansa saman idon sawu. Yawwa, shine kawai, tunda shi Annabi bai sa dogon wando ya yawo da shi a Madina ko a Makka ba, baya sa dogon wando. An ce ya taɓa siyo shi dai ya ninke shi ma bai sa shi ba, amma ya sa saman idon sawunsa kayansa. Kai ma in ka tashi za ka sa, maimakon ka take shi sai ka ɗan ja shi kaɗan, ko da bai kai wannan can saman ƙwaurin ba, sai ka ɗan sake shi daidai inda za ka saka shi ba tare da ka take shi ba, kamar duk inda ake yawo da shi haka. Takewa har ya fatattake to ba shi da kyau, Annabi ya hana. Na'am.
Allah ya ƙara. Tambaya ya ce ala gafarta malam, an ce kamata dinu tidanu, abin da kai sai an ma. Idan na taɓa matar da ba muharrama ta ba, na zo na tuba har ga Allah, sai an taɓa wani nawa, ko kuwa Allah zai yafe mini ba tare da wani ya taɓa matata ba, Ko ƙanwata ko wani nawa ba. Allah gafarta malam, ina da kishi, a taimaka min, Allah ya ƙara lafiya.
Kuma shi ya taɓa? Ya ji ruwa? Eh, ai da tun da ka san kana da kishi to kar ka taɓa. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Dama shi abin da Allah yake so, idan mutum yana zina ko yana luwaɗi, sai jan ce Allah baya so. Shi Allah abin da yake so, in ka je ma ka shedi kai wuf, ka riƙe wannan abin, kai tuba kamar inda ya ce ba zai kuma ba. In ka tuba, Allah iga zuciyarka tsoron Allah ne isa ka tuba, ba za kuma zina ba. Tsakaninka da Allah ka riga ka yi ta fice. Saboda haka Allah na riga ne ta'adi ne barna ba, na yi can na yi can duk na gama, yanzu na dawo gunka. Allah ya mu afuwa, Allah a gafarta mu, Allah a yafe mu. Allah zai gafarta maka. Duk duniya ba wanda zai baka fatauci Allah ba zai gafarta ma ba. In ya gafarta ma, yafe ma, kuma ima rahama, kuma ya tsare ma matar taka, ya tsare ma 'ya'yan naka da 'yan uwan naka. Wannan duk Allah zai wannan. Saboda akwai mutumin da annabi ya magana a kansa, ya ce da sabai kori gaggauta tuba ga munanan zunubanku. Ya ma'aikin Allah, wa'ina iri? Ice guda bakwai. Na farko yin zina, yin luwaɗi, saɓa wa uwa ko uba, saɓa wa maƙota, yanke zumunci. Annabi ya tattara wa'annan guda bakwai, ya ce wannan bala'i ne akan bawan Allah in bai tuba ba. Tunda Allah akan wa'annan zai azaba, kaga duk abin da aka ce Allah zai azaba aka yi, kaga bala'i ne. Yace amma kun tuba Allah zai karɓa. Sai aka samu akwai mutumin da matashi ne a Madina ike, shi aikinsa kawai ɓarawo ne, kuma ɓarawon na likafani. Ka ji wani ƙasƙanci, da an kai gawa sai i wuf ije i tono cikin dare, i zazzage likafanin, ije i wanke, ije ya siyar, shi kuma da wannan ya ta'allaka kawai. Ran nan sai aka kai matar aure budurwa, ije i tono ta a kabarinta, kuma ya sha'awarta, ya jima'i da ita. An ta mutu a ɗakin miji fa, an tsarkake ta, an wanke ta, an kai ta makabarta, an binne ta. Ya ɗauko ta, itono ta, itona mata asiri, ya zuba mata janaba. Kaga bala'in ya yawa ai. Saboda haka zai tafi, sai Allah ya zantar da ita ce kai tsaya, ya ina mata aure a kawo ni gidana, na mutu a ɗakin mijina, ka fito da ni ka sa min janaba. Shin baka tsoron Allah zai kama ka a ranar alkiyama? Ya za ka ce da shi? Ya za ka ce da mijina? To duk inda ka je sai na bi ka yau. Sai da ce to Allah ki haƙuri. Ta ce ba zan can haƙuri ba. Sai ya ɗauki wannan likafanin sai ya nannaɗe ta da shi, ya rami yana ta kallon mutane kar wani zo ya gan shi. Ya lallaɓa ya cusa ta a ciki, ya rufe ta, saboda ta ce in ka tafi sai na bi ka. Sai gwammace to duk bala'in da za a iya tsaya ya mata wannan. Sai ya fito daga makabartar, sai ce shi ya daina ma har abada. Sai zo samu wani sahabi, sai ce a'a, ka je gun Annabi Muhammadu, in za a karɓe ka addinin Allah ya sani, shi zo da addini, in ba za a karɓe ka ba ya sani. Ita shi ko ije gun manzo Allah, ce annabi Allah, wallahi zuwa ne in musulunta. Kai ba musulmi ne? Yace eh, ina sallah, amma na yi yan bar na takoki da nake ganin ko na ba addini. Annabi ya musulunta, ta ce je kai wanka. Izo yi wanka, ya zo gaban annabi, sai ce masa shikenan koma can ka zauna. Ya koma ya zauna, sai ike ta kuka, ike ta kuka, ya haɗa kansa irin da garu ina buga jikin garin masallacin manzo Allah. Sai annabi kai ba kai karɓa addini bai ce ya kake kuka kake bin kanka da nan? Ya ma'aikin Allah, ai ne muku ta addini, addini ne barna ce, ni ya barna ka? Ce ni barawan likafani ne. Ce gaskiya ne, ka je makabarta ka tona mutum ka ɗauke likafanin, to ka bar shi a tsirara a nan ko a ciki? Ice eh, wani ina mai da shi zuba makasa, mutane sun kawo ta gawar, in suka gani sai su gyara shi. Ya ma'aikin Allah, duk ba nan ba ma, na je na tono wata mace budurwa an kai ta, annabin Allah na ga bala'i, na tono ta da kabari na jima'i da ita. Sai annabi miƙe tsaye.
Kai jima'i da ita? Yace eh, kuma na sa mata janaba, kuma mata aure ce ta ce da ni. Ma'aikin Allah, kuma ta yi wata irin maganganu, hankali na ya tashi, ina jin tsoron Allah sosai yanzu, na rasa ma inda zan sa kaina, ina da na sani ma da Allah bai halicce ni ba akan na aikata wannan abu. Ya annabin Allah, inda afuwa a yi min. Annabi ce ta yi ka fita, tashi ka fita. Ya tashi ya fita. To da yake tsoron Allah ya kama, sai ya daji ije i zauna, ina ta kuka, ina ya Ubangiji, na je gun annabin ka da zai karɓe ni ya kore ni. Allah, kai ka kirkire ni, kuma na yadda kai ka halicce ni, kuma saɓon kai ne wa Allah. Ina so a haƙurƙurtar da annabi, a ba shi haƙuri, yi afuwa, ya kirawo ne kaza kaza, sa goshinsa a ƙasa, ba ci ba sha, ikwana ini. Sai Allah ya turo Jibrilu gun Annabi Muhammadu alaihi salatu wasu. Shi yasa ka ji na ce duk wani laifi da ka aikata, in dai zaka iya tuba kuma kai tuban tsarkakakke, Allah zai karɓe ka. Annabi yana zaune sai ga Jibrilu, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, wannan bawan na Allah wannan izo gunka, wannan mai barnan nan. Ai a lokacin da ya shigo masallacin ka, ka gan shi iganka, Allah sai kalle shi da rahama, saboda a lokacin da yake kallon ka zuciyarsa tana ta ɗarsa cewar za ka karɓe shi, in ka karɓe shi ya san ya tsira. To yana daji yana ta kuka, ina cewa Allah kai ka halicce ni, amma ya zo gunka ka san girman zunufin da zai yi wa Allah. To amma tun da har zo gunka, Allah ce a yi masa afuwa, a gafarta masa, kuma ka karɓe shi, ka kira shi da kanka, ka ce Allah ya masa afuwa kuma kai kai masa afuwa, ya dawo kusa da kai ya zauna. A yanzu a Madina ina daga cikin masu tsoron Allah, kuma kalli asalin aikin da yake na barna. Annabi ya miƙe cikin murna. To tun daga nan annabi sai ce duk laifin da kai Allah ya sauri ka tuba, Allah zai karɓe ka. Da Allah ba zai karɓi wani ba, wancan mutumin da ya barna da ba za a karɓe shi ba. Aka je aka samo shi, aka taho da shi, yana wari saboda rashin cin abinci, ina cewa na san kashe na annabi zai. Ana zuwa annabi ce a'a, Allah nan da ka faɗa ya turo ya gafarta maka, ya maka afuwa. Saboda haka aka zo aka yi sallah a zahar, an yi raka'a biyu, a wata ruwaya an yi ta hudun ma. Ana yin ta hudun yana bayan manzan Allah, ana cewa assalamu alaikum, shi ma yana cewa assalamu alaikum, sai aka ji ya ɗauke wuta, shiru, ashe ya mutu. Annabi ijiyo ika kalle su, sai ya ga alamar wannan a daskare yake, sai ce ku taɓa mutumin nan. Ana taɓa ya tafi, sai aka riƙe shi, aka ce ya mutu. Sai annabi ce ku ji tsoron Allah, sai ɗayan ku yana aiki irin aikin ‘yan aljanna, sai i dawo irin aikin ‘yan wuta sai i shiga, ɗaya kuma yana aiki irin aikin ‘yan wuta, sai littafi irgaya gare shi, i daina aikin ‘yan wuta, i dawo aikin ‘yan aljanna, i shiga cikin aljanna. Wannan mutumin aikin ‘yan wuta yake, a kwana uku nan Allah ya canja wuta kuma i gafarta ma, i masa rahama. To yasa in mutum yana wani aiki mara kyau, abin da dama ake so ya gaggauta tuba, Allah zai karɓe shi kuma ya masa afuwa. Allah ka samu dace. Yawwa.
Allah ya ƙara lafiya. Da tambaya ta gaba take cewa da fatan mala ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Na'am. Na'am. Take cewa wata mata ce take ƙuntatawa mijinta. Allah ya ƙara lafiya. Menene hukuncinta?
To, kuntata miji dai ba kyau. Domin misali, annabi ya ce mace abu uku za ta yi ta zama 'yan aljanna, abu uku rak. Ai kaga an mata afuwa. Na farko ya ce ta yi sallata guda biyar a lokaci biyar a ɗakin mijinta, kaga ɗaya kenan. Na biyu, ta yi azumin watan Ramadan in ya zo irin wannan. Na uku, sai ta bi mijinta. In ta wannan guda ukun, annabi ice na lamuncewa mata aljanna duk matar da ta yi wannan. To bin mijin nan kuma kaga ya taro abubuwa da yawa. Ki girmama shi, ki ji nauyinsa, ki makawaici. Idan abu za zai baki, misali yana baki ₦500, sai ɗauko 300 baki, ki sa hannu biyu ki karɓa, na gode, Allah saka da alheri, Allah ya aiko ma da buɗi, ya ji daɗi a ransa. In tafiya ya a da lafiya, Allah ya tsare mun ka, in yi da sannu da zuwa, ki mai shimfiɗa, ki ba shi abinci. Sai da faɗi ma ‘yar Annabi Muhammadu, tun daga kan Hawa'a, Allah bai ƙirƙiri mace kamar Faɗi mata Zahra'u ba, har tashin alkiyama Allah ba zai irinta ba.
A matan duniya dai Allah bai irinta ba, a matan aljanna hurul aini Allah bai kirkiri ɗaya irin ƴar Annabi Muhammadu ba. Amma da za a yi mata aure, mai manzo Allah ya ce Fadima ta ce na'am, ba ki taɓa saba mun ba, ni ma ban taɓa saba miki ba. Gashi za ki je gidan Ali, na san Aliyu. Aliyu ina da zuciya amma ina da haƙuri, ina da kawaici, ban taɓa cewa da Aliyu ko bari ba. To ke ma haka Allah ya ɗauke ki da kansa ya bi Ali, ni kuma na jaddada aurenku da shi. Ba a taɓa samun wata mace a duniya wacce Allah ya ɗaura mata aure ice a kuma jaddadawa ba, kuma jaddada wannan zai ma manzan Allah ne. Kaga magana ya ƙare. Ice ki bi mijinki, duk abin da yake so ki yi ki, in baya so karki, duk abin kuma da zai ɓata mara kai ki. Aka je yaƙi da Sayyidi Ali aka dawo, takobinsa saboda jini ya riƙe hannunsa, in ya saki takobin haka jinin ya riƙe ba za ta faɗi ba. Ishigo Fadima tana ganin sa ce ai na ga idanka ya cika da bacci. Ta karɓa takobin ta gyara mashin shimfiɗa, ga abinci ta kawo a baki, ta rinƙa bai Sayyidi Ali abinci tana bashi, in ya ci ta kuma ice ai ya isa, ce a'a ci ba komai, ma'aiki ya ce duk abin da ranka zai fari shi zan maka. Dandanan kankace mai sai ta dafa ruwa ta kai Sayyidi Ali, ta ce na kai ma ruwa. Ice a ya kika dafa, kin san ma'aiki ya min addu'a lokacin zafi ba na jin zafi, lokacin sanyi ba na jin sanyi, haka jikina yake. Saboda haka sai ta ce to mu je in sanyaya mashi. Ga ruwan yana tiriri, da ta sa hannu haka ta kada, sai ruwan ya yi wani tiriri mai yawa. Sai dai Ali ce to ai kuma yaya na ga ya canja? Ta ce da ta taba sai ta ce na mai da shi ruwan sanyi, sai dai sanyin ya karara, kararan ne ma ya janyo wannan hayakin na kankara ne. Ƙarshe dai sai ruwa aka canja. Ya wanka ya fito, ta kamo kansa ta ɗora kan cinyarta, tana shafa kansa, tana shafa kansa. Bacci da ya ɗauke sai ta zura hannunta haka ta rungumo shi. Jim kaɗan sai ga Annabi Muhammadu, tana jin muryar babanta, kuma ga Ala akan hannunta a kwance. Ya za a yi yanzu in mata yanzu ce tashi baba ne, tashi tashi, wallahi firgita shi za ta yi, wallahi matar sai ta ɗana mai duka, ta ce baba ne, kuma in ya ɗan ɓata rai to matsala ta zo, ya raina babanta. Haka mata suke yi ai. Amma yar masu biyayya Fadimatu Zahra'u sai ta haka ta ga takobin Sayyidi Ali, sai ta zaro shi a hankali, ba ta so ma ya tashi. Ta kama gwiwa hannunta nan sai ta yanke, ta bari Sayyidi Ali wannan hannun yana kwance a kai. Ta fito da hannunta, jini in ya kamar zai zuba sai kamar sufurin ya naɗe sai koma jikin hannunta. Nan ta ban mabbacinsa ya ci gaba da baccinsa, haƙƙin miji ne. Kuma wancan mahaifinta ne, gashi annabi ne, ba zai wata yi jinkiri da amsa ma kira ba. Ta fito, manzo Allah ya gano ci a faɗi ma garin ya. Ta ce baba ka ce duk abin da zai bata alika in masa yana kan hannuna a kwance, kai kuma matsayinka na annabi kuma ubana, sai na yanke hannun na ban masa, kai kuma na zo amsa ma kiranka. Sai ce Fadima Allah miki albarka. Sai ga Jibrilu ana ya zo, Allah ya ce shi ma ya bayan albarkar da ya bata, ya bata suna Siddiqa. A nan Allah ya sa mata wannan sunan. Kaga kenan biyayya aure tana sawa Allah ya girmama mata aure, amma rashin biyayya da kuntata miji tana sa Allah ma ya watsar da ke. Me yasa ake cewa mata 'yan wuta ne? Ai mace ita Allah ya mata wani girma da ta san girman da Allah ba da ta mamaki. Duk girman annabi mace ce take tsuguna ta haife shi, kuma ta ɗauke shi haka ta ba shi mama ta goya shi. In ba ta da kima Allah ya ba ta shayarwa. Kuma kalli annabawan nan, kalli Annabi Muhammadu. A shari'a sai da Amina ba abin da bata yi ba, ta goya shi, ta rungume shi, ta ba shi mama, to kuma ita tsuguna ta haife shi. Ko ba kai saka ce ba mahaifiyarsa ba ce. In ka ɗau shari'a shi kenan magana ta ƙare. Duk annabawan nan haka mata suka goya su, suka ɗora su a baya, wallahi suka shayar da su. Kaga ashe mace girma ne da ita. Duk nan mata ne suka haife mu, muna da iyaye, ba haka ba ne? Wa ya haifi kansa da kansa? Babu. Kaga suna da girma, suna da martaba, da sun riƙe martabas. Manzo Allah ya ce Fadima ki koma, in ya tashi izo i kira nan in zo mai miki da hannunki.
To matan yanzu ba yanke hannun za ku ba, ke in kin yanke ba mai miki da hannu. Amma in kowa ya izo, baba ki ce, babanki ne, mijinki ina kwance akan hannun ki, me za ki masa? A hankali ki dan taba shi, a hankali ki shafa shi, in ya buɗe ki ce baba ce. In babarsa tana da rai, taki tana da rai, sai tunaninsa ya baya taki baba kotawa. Amma tun da ke ce baba, ai ya san dai baba, sai ya tashi a nitse. Ki ce kai haƙuri, ban so na tashe ka ba dan ta riga ta zo ne. Kin ga kin girmama aure kuma kin girmama mijinki. To amma na yanzu ba haka za su yi ba, ba zai ba Allah ko yanzu ba zai ba. Shi ne sai da Fadima ta dawo, annabi ya tafi ya ji ya zauna ma a rauda, sai ya kasa zaman saboda ganin yadda Fadima ta shiga, sai ya dawo. Sai dai Ali ya farka, iga hannu dungulmi, iwa waki takobi, ta ce a tsaya Ali, ya haƙuri, wallahi baba ne ya zo kana bacci akan hannu, to ba ki tashi na annabi ba. Ta ce a da ban tashe ka ba, gashi Allah ban siddiƙa, yanzu na zama siddiƙa, duk duniya ba siddiƙa tun daga kan Maryam mahaifiyar Isa aka rufe sai akan faɗi mata Zahra'u. Ta ce gashi na samu. Saboda haka ya ce ka je ka kira shi zo mai mun da hannuna. Sai dai Ali to cikin jin nauyi ina bin garu, sai ga manzo Allah ya ce ai na to Aliyu, ya koma bayan annabi. Suna zuwa ya ce amma ki Allah ai sai a shiga. Annabi ya shigo, ya ɗauko hannunta gashi a ajiye, ya ce to matso, ta matso, ya ɗau wannan hannun karab sai ya haɗa shi, yana haɗa shi ija shi sai ya lakato danshin bakinsa, ya kewaya agun, ya daɗa kewayawa, ya kuma kewayawa, ya ɗan mutsutsuka da hannunsa haka, sai ya ce to ya hannun naki, ta haka da wannan, ta haka da wannan. Ya ce wanne ne ya cire? Ta ce baba to wanne ne, wannan ne ko wannan? Ya mai da hannun dokta ba, ya mayar da hannun ba ɗinki, kuma ba a ga inda ba za ka taɓa cewa nan ne aka mai da shi ba, ga alamun gurbi a'a. Ta ce ma ƙarshe hasali wannan hannun in ta shiga ɗaki sai daga ta inda take ganowa sai daga ya fi duk ya haskaka ɗakin, sai ta ce wannan shi annabi ya mayar min. To kaga a nan biyayya ce ta sa aka ba ta wancan matsayin. Allah ya annabi ishi mata albarka, Allah ishi mata albarka, aka canja mata suna take a nan. Shi sa duk matar da take so ta gama duniya lafiya, wallahi ta bi mijinta. Duk kuma duk abin da zaki masa baki isa ki biya haƙƙin aure a kanki ba ko me shi. Me yasa annabi Muhammadu ya ce da na shiga wuta na ga mata kala 40 ana musu azaba kala 40. Ice ta farko sai na ga wata mata an ɗau mashi an tsira a wannan nonon nata, ya bullo ta wannan maman, kuma an kifa ta auta an ta mata azaba. Sai na ce Jibril wannan wace mace sai ake mata wannan? Sai ce ya nama aikin Allah, wannan ita ce matar da in mijinta ya neme ta da jima'i sai ta ce ba yanzu ba ko sai an jima. To ka ji abin da ake mata, kaga saboda mai ta hana yaƙin sa, tunda ba fita zai izina ba. Ka ji fa? To yanzu wannan annabi ne ya gano ike faɗa dan mace ta kiyaye wannan abu. To da ya rinka lissafa duk wayannan sai da manzo Allah bayani akan su. Shi yasa to kullum ake so mace ta bi mijinta, ta kyautata masa, ta gyara mai shimfiɗa, ta ci ado, ta ƙunshi, ta yi kitso, duk abin da yake na jan hankali ma tema masa. Wani balaraban ƙauye ba ya zo gun annabi ba, ya zo faɗi gabansa ya ce a da farko dai sai ce ya nabi Allah, ce na'am, an ce da ni kai annabi ne, amma zuciyata ta ƙi riƙewa, ina ta kai kawo. Sai ce to me zan ma ka riƙe? Sai ce reshen bishiyar can nake so ka ce ɓallo. Sai ce a'a, ka a zalunci bishiyar, ka je da kanka ka nuno ni, ka ce bishiyar da kanta ta zo ina kiranta. Balaraban izo ya ce ke bishiya ga wani can annabi Muhammad ya ce ki je. A'a, ta jijjigo saiwoyinta gaba ɗaya ta sama da su, ganyen ya rungumi ƙasa, ito yana na ƙashi ina zana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Ta biyo wannan balarabe a guje, ito ina gudu izo bayan annabi na hasbi hasbi ya Rasulullahi, ya ishe ni, ya ishe ni ya annabin Allah. Yace bari ta ƙaraso, ta wata kwanta gaban annabi, iji kowane ganye salati ike manzon Allah. Ikan na annabi ce ashe kake? Yace ai ba komai. Ka gani? Ice na gani kuma na yarda. Ta koma. Annabi ce bishiya koma, kin bi Allah kin bi manzon Allah.
Ta juya tana marasa, tana tangal-tangal, ta koma can ta sama, ta juya ganyen i koma sama, dabas ta shiga. Annabi ce alhamdulillah. Sai ce annabi Allah, dan Allah ka yi min izini in rungumi kanka. Annabi ce rungumi. Dan Allah ya min izini in runguma ninka rungumi. Dan Allah ya min izinin fada kan ice fada. Dan Allah ya min izini in ma sujada. Sai annabi ce ko ka fada. Sai ce a'a, badda Allah ba wannan ake sujada, da zan umarci wani i wani sujada. Sai ce mata aure in ta faɗi gaban Allah ta sujada, ta juya gaban mijinta inda ta wa Allah ta yi mijinta dan haƙƙin aure a kanta. To dan Allah wannan annabi faɗi wannan, ai kaga yaya. Ko ma'aiki ce da mutum zai hau kan raƙumi da matarsa suna tafiya, sai ce ke ina so mai jima'i da ke kuma akan raƙumin nan. Da za ta ƙi wannan abin, kaga dai kan raƙumi, ya za a yi kan raƙumi? Jagwab ba shi da duwawu shi raƙumi. To Allah ai yana da duwawu, ba shi da shi raƙumi. Amma da za ta Musa masa a wannan lokacin, da za ta mutu, manzo Allah ce sai Allah ya kona ta auta. Da mijinki zai rashin lafiya don biyayya, nan ɗinsa ya fashe, nan ya fashe, hancinsa ina zub da wata irin majina irin koriyar nan. Annabi ce ki sa baki ki tsotsa majinas, maimakon ki zuba ki haɗe kai. Allah, amma annabi duk ki tsotse, annabi ce wallahi baki biya haƙƙin aure a kanki ba. To kaga kenan ashe batun ma ki takura mijinki har ma in yi shigo gabansa irin ga faɗuwa, ai bai taso ba. Aure ne fa, aure ana yin sa don jin daɗi ne, don rahama, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. Yawwa, amin.
Mai tambaya ta gaba yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, ina so ka bani addu'a. Ina so ka bani addu'a da zan yi Allah ya kwato min haƙina a wurin ƙanin babana. Na ba shi kuɗi ya sai min wani abu, bai sai min abun ba kuma ya hana ni kuɗin. Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya ne. To ai ƙanin uba ne. To gaskiya ne, kuma ba kyau haka gaskiya. Idan mutum ya ɗau ajiya ya baka, in yi zo ce ka bashi, Ƙur'ani ma Allah ya ce ka ɗauka yansa ka bashi. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, abin da ya fara gagaran mutanen Makka da shi kenan. Wanda ike ba musulmi ba ne zai ɗauko ajiyarsa don ya san annabi amintacce ne. Sai ka annabi Allah ya ajiye mu wannan. Da annabi zai hijira sai ce Aliyu, Allah ya gane da kai masu ajiyar nan. Annabi tsinke ya ɗauko ibe ali wani ilimi da ba a taɓa ganin irinsa ba. Yace wannan kayan na wani dogon mutum ne mai kama kaza. Sai annabi ɗau tsinken dogo sai ya kara a jikin kayan, ce Allah ya gane da kai in yi zo. Gajeren mutum ne mai kama kaza, sai ya ɗauko tsinke sai ya kara akan kayansa. Haka duk annabi ya ce wannan amana ce, sun bani ajiya, ba addinin mu ɗaya da su ba, amma yadda da ne ta kai suka ka ajiya. To idan sun zo kowanne ka ba su huɗu ne, sai dai albi ya bi gida don sai da ibas ce annabi ya ce a bayar. Suka yi ta mamaki. In wani ne sai ya tattara kuɗin kawai tafiyarsa da su. Amma shi manzon Allah da yake laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Duk wanda zai koyi da manzon Allah zai koyi. To kaga shi sai ya ba da gayan da za a yi. Shi sa manzon Allah ce duk wanda aka bashi ajiya ta kuɗi ko ta kaya, ya duba ya ga tsarin su kawai ya rufe, kar ya kuma taɓa har sai mai wannan ajiya ya zo masa. In ya ɗau wannan ajiya bashi, Allah zai bashi lada adadin girman wannan ajiyar. Ka ji matsayin mai amana kenan. Shi sa kullum ake so idan mutum ka ɗau abu ka bashi, ya zama mai amana ne. Cin wannan abun ƙwarar misali, tun da ya ce ƙanan babansa ne, ƙanan babanta ne, ya ci kuɗin a ce bai da shi, sai ya kiranta, to ke kuɗin da kika ban ajiya matsala ta zo an ci kuɗin nan, amma ki haƙuri da kaɗan da kaɗan zan biya ki. Shikenan, masala ce. Kuma in aka samu nan masala shikenan, dama abin da ake so kenan. Amma ya zama a ce an hana, ita kuma tana jin nauyinsa har ma tana so ta diramar da addu'a, kaga an samu matsala. Yawwa, saboda haka Idan mutum ka riƙe masa bashi, ko kuma a dai tsaya akan bashi, amma ya shafi kana so kuma a baka jari, ko kuma kana so a baka kyauta, to duk ɗaya ne. Ga addu'ar da ake yi. Idan mutum ya tashi da farko, sai ya sami wato ganyen wannan, ba ni sunanta ga abin nan, cediya. An san cediya ai? Yawwa, sai a samu ganyen cediya guda uku. Wannan ganyen cediya sai a rubuta ma iza ja'a nasarullahi wal fatah har izuwa ƙarshen aya. Ganye uku, iza ja'a kafa uku. Sai ka ɗauki wannan alƙalamin, sai ka rubuta sunan mutumin a kan iza ja'a. Sai ka ce Allah ka sa wa na iban kuɗina, ko ina so ko baya so, tun da haƙina ne, in ma kadara ce isiya ibiya ni. Wannan ganyen na ce ɗiya guda ukun nan, sai ka haɗe su, ka ɗaure su guda ɗaya, ka samu leda, ko sun karere ba komai, ka ɗaure su da tamau, sai ka samu dutse mai nauyi sai ka ɗora musu, sai ka yi alwala, ka ce Allah zan tawassali da wannan izaja'a, Allah ka sa wa na iban kuɗina, Allah ka sa wa na iban bashi na, a'a jari nake so, Allah ka sa wa na iban jari, amma na karɓa da niyyar zan da masa da shi. An gane? Sai karanta izaja'a kafa 111, kwana uku ake. In bashi za a karɓa, sai ka ɗauke wannan abun da kai na ganyen cediyan nan, sai ka sa a ju, sai ka tafi gunsa. Kana zuwa, ina gajiya? Ba gajiya, alhamdulillah. Wallahi zuwa ne a bani, da Allah ina so a taimaka min da jari na 250,000. Kai ma shiru, zai shiru kawai, abun yana ɗumamarsa. Inda kuɗin a nan kawai janyowa zai, in ba kuɗin ce to ka ga ba su kai ba, amma ga kaza, wani lokaci kaza ka zo karɓi kaza. Amma kai kuma ka ji tsoron Allah da niyya in ka karɓa za ka damar da shi. Haka in bashi ne, kamar inda ta faɗa, kawai tana gamawa sai ta tafi gunsa, baba zuwa ne kuɗin nan nake so a bani. To in Allah da inda yana da kuɗin ko ina da kadarar kuɗin, duk yanda zai ji kamar in bai bata ma zai bar duniya, sai ɗauki wannan haƙi na ta sai bata. Kaga shikenan an rabu lafiya. Allah ka samu dace. Yawwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa, malam, ina da juna biyu kuma ina so Allah ya bani ɗa namiji mai albarka. Ina son malam ya bani addu'ar da zan yi Allah ya bani ɗa namiji mai albarka. Allah ya kai malam gida lafiya.
To a yanzu kin riga kin samu cikin, ko namiji ne ko mace ce, ya an gama. Ko kafin a yi ne ake yi, amma tunda an samu, sai dai Allah ya sauke ki lafiya, kuma Allah ka sa ɗan yi albarka, ko ba haka ba? Tunda to an riga an samu cikin ai, kaga yanzu haihuwa kawai rage. Amma ana so mace dama ana karanta tabarakal lazi biyadil muluk, shikenan. Wato sai ta sa wani malami, sai ce da Allah rubuta min kafa bakwai kullum kai mun guda ɗaya. In aka kawo mata, sai ta karanta kulhuwallahu kafa uku, sai ta tofa, sai ta rinka sha da niyyar dan cikin nan Allah ka yi albarka, kuma Allah ka sa mai tausayi ne, Allah ka sa mai binka ne, kuma Allah ka yi arziki, wasu ma su huta da shi. Abin da za ta kenan. An gane? In dai za ta rinka wannan, to Allah zai masa albarka, kuma zai mata biyayya, kuma wannan addu'ar tata da ta yi, ina tabbatar mata zai ci wannan ɗan nata. Sannan kuma in watan haihuwa ya kama, sai ta rinka rubuta yakkarju min bainin sulbi iyanan, sai ta rubuta. In ta rubuta kafa bakwai, sai ta samu karkashi, sai ta ɗan jiƙa shi. In ta jiƙa shi, in ta wanke rubutun nan, sai ta ɗan zuba akan ƙarƙashin nan, za ta ji yauƙin ya yawa, sai ta rinka sha a haka. To in Allah da in ta tashi haihuwa, za ta haifi ɗanta sibil, ba wannan naƙuda, ba ciwon ciki, ba wasu abubuwa. Allah ka sa a dace. Na'am.
Allah ya ƙara lafiya. Menene hukuncin mai shan taba? Allah ya ƙara lafiya.
To shi mai shan taba cutar kansa kawai yake.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi kuwa. Shi mai shan taba, tunda in ya sha, tura suna rubuta a kwalin Cewa idan ya sha, ka san da kyauta ake raba ta, da ta kama mutane sai suka zare sai ya za ka yi, aka yi mata aji aji, amma dai ba daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ma baki don ka tsarkake shi, ya ma hanci kuma ka shaƙi iska ka mai da hancin ka salansa. Kaga wallahi ko kaga ba daɗi ko? Eh, babu daɗi ai, eh, ba daɗi. Ya zama kan sha ta nan, ya busa ta nan, ya ɓata ma huhu. Kuma wallahi yanzu ka ko ba ta ba, ka ɗauki takarda kawai, zallan takarda, ka zuƙe ta, ka samu farin yanki, ka busa shi gobe, ka ga yadda zai baki. Bare ta ba baki wuli ike, kuma kan ta fita sai an daɗe. To haka ike wa hanjin mutum ko huhun mutum kai, ƙofofi ne 'yan ƙanana ƙanana a jikin maƙogaran huhun nan take bi, ita kuma ta rinka toshewa, tana toshewa, tana toshewa. Idan mutum ya mutu wani, in dai bai daina shanta ba, duk sai ta ɓata maka kayansa. To ko da abu ba haramun ba ne misali, kaga bai kamata ka ɗau abun da za ka cutar da kanka da kanka kana kallo ka dinga aiki da shi ba, tunda ita shanta ba za a ce haramun ba ce. Amma dai ma'aiki a zamanance a hadisin Muwaɗɗa Maliku ya ce duk wanda ya ci ɗan icen can kaƙi shigo mana masallaci don yana cutar da mu da warinta, shine tafarnuwa. Duk kowa ya san wannan hadisin. To tunda annabi ya ce warin tafarnuwa zai cutar da mu, to ai taba ba kanshi ne da ita ba, ko kanshi ne da ita? Wari ne da ita. Sai dai shi mai shanta zai ji kanshinta, ji daɗinta, ko ba haka ba? Amma kai da bashi ka za ka ji ba ta da wani daɗi, wari ma take yi. To saboda haka ya kamata shi mai shan taba ba a ce masa haramun ba ne shanta, amma makaruhi ce, abun ƙi ce. Tunda yanzu misali inda za ka san abin ƙi ne, in kana da siriki wanda ya baka ya ina shan taba, kai ma kana sha, ba za ka ɗauko kwalin ta ka ce baba ga aga ba zai yi ba. Kaga kenan ba ta kirki ba ce. Yawwa, amma in yana cin gora kana cin gora, za ka ɗau huhun gora ma ka ce baba gora ne, ce a to ma dalla gashi ko farsa manya ya karɓa zuwa a jiyunsa. To shi sa shi abu kai kanka hisabi ma. A kowannan kana sha da ka gani sai kai mata haka, kaga kana jin nauyinsa, kan iga kana sha. To duk abin da ko za ka dinga ɓoye shi, to ka san akwai matsala jikinsa. To da ya kamata mai sha ya yi ƙoƙari ya daina. Allah ka tsare mu.
Na'am. Tambaya ta ƙarshe ke cewa malam, ya sunan wanda ya kawo gadon Bilkisu mai gadon dinariya, kuma na'am, mai ya faɗa gadon ya zo? Allah ya ji ƙanyaya.
Magana tsohuwa ce, doguwa ce, sai goban Allah kai mu sai a
Sallu ala nabiyil karim.
Yawwa.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.